Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin shirin Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Fa'iza Ahmad Shu'aibu.
Za mu gabatar muku da lemon kwakwa da ayaba. Masu kallonmu, wannan kwakwa ce wacce aka cire bayanta aka gurza ta a gireta. Wannan ayaba ce aka ɓare ta. Wannan madarar gari ce, ga madarar ruwa. Wannan 'ya'yan cikin kwakwamba ne. Wannan ruwan kwakwan nan ce da aka cire na can ciki ɗin. Wannan siga ne, ga kuma sinadarin ƙanshi.
Anti, dama ana saka 'ya'yan cikin kokomba a cikin lemon kwakwa?
Na'am. Eh, ya danganta. Wannan lemo so muke mu gan shi fari ƙal.
To har ma da ayaba ashe.
Eh, mu gan shi fari ko da zai ɗan duhu irin dai na ayaba. To amma in muna son ya canja kala ya zama girin, sai mu saka bayan kokomba ɗin. Yanzu ƙanshin kokomban muke so mu ji a ciki.
Gaskiya wannan
Maimakon a cire a zubar, to sai a yi amfani da 'ya'yan.
Wannan ma madaran na ga ta ruwa, na ga ta gari, duk a ciki za a haɗa.
Eh, kin san kowacce da amfaninta daban. Ita ta gari za ta yi tikin. Ai na san kin sani.
Na sani.
Yawwa, za ta sa abin ya kauri, ta ruwa kuma za ta ƙara ɗanɗano da ƙanshi.
Kice dai yau za mu sha lagwada.
A'a, ƙwarai za ku sha lagwada. To masu kallon mu, za mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan. To da farko za a ɗauko wannan kwakwa
A zuba ta a cikin blender.
Yawwa, to kin gani ka a zo ana.
To amma na ga kamar kin gurza ta.
Eh, an cire bayanta, an gurza ta. To da inda za ki sa ko wani kamar beetroot ne ko abu mai ɗan kala-kala, to sai ki bar bayan, tunda dama da abu mai kala a ciki.
Gaskiya.
Ina fata kin dai gane.
Na gane, kice ni ma in na siyo kwakwa ta sai in gurza, tunda dai gashi yanzu zaki lemon zan gani.
A ƙwarai kuwa. A ƙwarai.
Sai in dinga yi.
A guje kwa ki gurza, bari in ga ko zai shige. Zai shige.
Gashi dai masu kallo sai dai su kalla, ba dai su ci ba. Amma
Na gayyato su su ci, su rage miki yawansa.
gwanda dai su ci.
To sai mu ɗauko.
Saboda na san yawunsu zai tsinke in suka gani.
A'a, zai tsinke.
Ko ni ma nan yawuna ya tsinke tun kafin ki haɗa. Kawai Allah Allah nake ki haɗa.
To ai ko. To ai yanzu ko za a haɗa. Ruwan kamar yayi kaɗan. Sai
Ruwan kwakwan ma ba a zubarwa ashe. Ai ni zubarwa nake yi.
a waye ya gaya miki?
Aw, ashe yana da amfani.
Har shinkafa ake dafawa, ban ruwa ki gani. Har shinkafa ake dafawa da shi. Yawwa, to sai ki ɗauko min kuma abin da zan ɗiba.
To. Gashi anti.
Yawwa. Sai a
Ai na san ba wanda zai motsa.
me?
Masu kallon namu.
A suna nan zaune suna sauraro?
Gaskiya.
To daga nan sai a rufe na'urar. To masu kallon mu, kwakwa dai ta markaɗu, miƙo bol ɗin nan. Sai rariya. Kwakwa dai ta markaɗu, yanzu sai a tace ta. Ai amma akwai tsari. Kin ɗauko abin juyawa a kai.
Ko? Gaskiya. Ai saboda kar a nemi.
Gaskiya. Buɗe ciki ki ɗebo min ruwa.
Yanzu da kika gama tacewa sai a samu madara da suga a kofi a sha.
Eh, eh. Kuma kin ga a hakan ma, ni yanzu ma na tuno za ki iya samun awara ki murmusa ta.
Murmusa ta a ciki?
Ki murmusa ta a cikin awara in kin saka wannan ɗin ɗan ɗanɗano da ɗan gishiri. To masu kallon mu, ga dai kwakwa nan an gama tacewa, ga kuma ruwan kwakwa za mu zuba a cikin blender da muka tace muka ɗauraye.
Markaɗa shi za a kuma yi?
Eh to ai akwai abin da za a sa masa a markaɗa. To. Yawwa.
Dama ana markaɗa suga?
Eh, aikin huta saka wannan kina fama.
Kuma sai ta markaɗu?
Eh, amma ɗan kaɗan za a saka saboda ainihin zaƙin ayaba. To ɗauko min chopping board ɗin can. To masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu cikin wannan shirin na Akushi da Rufi.
Ita ma sai an yanka ta za a yi blending ɗinta.
Eh, ai zai fi maimakon ki zira ta.
Ai na ga da ke tana da laushi.
Eh to amma dai komai da tsari ya fi.
Gaskiya.
Saboda mutane ne suke ɗaukan abinci ba wani abu ba ne abu. Ai sauƙi dan abincin. To ko komai in ba a tsara shi ba ba zai tafi yanda ake so ba.
Gaskiya.
To sai a zuba.
Sai a markaɗa kenan.
Ƙwarai kuwa.
Amma ita ma ana tace ta?
Na'am.
Ana tace ta?
Ana tacewa. A'a, ba a tacewa.
Kenan don na ga tana da kauri.
Eh, ba a tacewa. To daga nan kuma sai Eh, sai a kawo madara.
Sai a zuba madara. Har ta garu?
Eh, sai a kawo madarar garin a zuba.
To ta ruwan fa?
Za a saka ta nan gaba.
Ko kuma na ga biki markaɗa kokombar ba.
Eh, ai yanzun nan za a markaɗa ta. To masu kallon mu, ina fata kuna biye da ni cikin wannan lemo namu.
Kai har ƙamshi ya fara tashi fa.
Eh to ai abun wanne ne baya. To daga nan kuma sai a ɗauko ainihin ita wannan madara.
Ita ma sai a kuma markaɗa ta.
Eh, a zuba ta. Saboda ai abin da ake so.
To saboda me za ta yi? Ita na ga ai ta ruwa ce kuma ga shi za ki markaɗa.
Eh, saboda abin da ake so su haɗu. Za ki ga idan an zuba ta za ta yi wata irin kumfa. Za ta dinga kumfa in ana markaɗen.
To me yasa za ta yi kumfa?
Haka yanayinta yake. To idan aka haɗa ta za ki ga ta haɗu da komai kayan jikinta ba sai an zo ana markaɗe-markaɗe ba.
Komai duk ya haɗu sosai kenan.
Eh. Kin ga? Kin ga waccan ba su kumfa ba.
Na gani.
To masu kallon mu, idan aka haɗa ta sai a kuma zubawa a ciki.
To ai ya tsinke.
Ai shi ne na ce in ƙulla miki.
Gaskiya da dai.
Gwara in ƙulla miki ko? To yanzun nan zan ƙulla miki.
Ba haka. Ita ma sai a kuma markaɗa ta.
Eh. To gashi.
Abin mamaki.
Yanzun nan za ki ji ya ɗinke yawun naki sha. Ki sha.
Sha?
Eh, ki sha.
Wayyo Allah. Zan iya manta hanyar gida yau.
Yawwa to. To kin ga ai ya ƙulli yawun naki ko?
Gaskiya.
Wai sai na zuba na manta ina sauri.
Don zan so a ce masu kallon mu sun ɗanɗana wannan lemon.
Ai za ma su yi. Gobe goben nan ma?
Ai gobe gobe yanzu ma kawai dai dan sai a hankali amma gobe in sha Allahu sai na yi lemo.
Sai a hankali ɗan janye min ruwa. A'a, a dawo da shi. Janye shi zaki ɗan kaɗan yawwa. Amma mutum in yana so zai iya saka su girfa su waye amma kuma ba zai same shi da haske kamar yadda wannan ya haske ba.
Yanzu wannan sinadarin ƙamshin ki ce duk da na sha ma wannan ya ƙara mishi wani daɗin kenan yanzu da kika zuba.
Ƙwarai kuwa. Masu kallon mu, yanzu duka-duka nan muka kawo ƙarshen kashi na farko a lemonmu na ayaba da kuma kwakwa. Yanzu za a sa a na'urar ƙanshin sanyi Ƙanshi ya ishe ni har ina ɓata na'urar ƙanshi.
Gaskiya. Ni kaina zan so a ce masu kallon mu sun ɗan ɗanɗana lemon nan ko da kaɗan ne.
Eh, za mu sa shi kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, yanzu duka-duka nan muka kawo ƙarshen kashi na farko a lemonmu na ayaba da kuma kwakwa. Yanzu za a sa a na'urar ƙanshi sanyi. Ƙanshi ya ishe ni har ina ɓata na'urar ƙanshi.
Gaskiya. Ni kaina zan so a ce masu kallon mu sun ɗan ɗanɗana lemon nan ko da kaɗan ne.
Eh, za mu sa shi kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muka yi lemon coconut da banana. Yanzu kuma za mu dafa mu soya ƙundin kaza da kuma wuyan kaza. Wannan dai wuyan kaza ne, wannan kuma ƙundin cikin kaza ne. Wannan kuma dankali ne gyararre dafaffe. Wannan albasa ce, ga girfa, tafarnuwa, gishiri, kori, masoro, citta busasshiya da citta ɗanya, ga ɗanɗano, ga kanumfari, ga kuma thyme. Wancan kuma mai ne.
Anty, na ji kina magana akan wuyan kaza. Wannan ne wuyan kaza? Ai sai na ga kamar ba wuyan kaza ba, kamar nama nake gani a wajen.
Wuyan kaza ne. A'a, a'a, wuyan kaza ne aka cire fatar sai aka yanka shi kamar haka haka.
Gaskiya.
Kin ga ai wasu ba sa son wuya, sai aka yanka shi ƙuli-ƙuli. Shi kuma ƙundin shi ma tunda a uku yake zuwa sai aka raba shi. Ina jin ɗauko tukunyar can ta sama. Wannan shi ne ainihin yanda ƙundin yake.
Gaskiya ai na zata hanta ce ma.
A'a, wannan shi ne ainihin yanda ƙundin yake, sai aka yanyanka shi. Kin ga yanda ƙundin yake? To sai aka samu almakashi sai aka
Yanka shi.
yanka shi gida uku.
Shi ne
Kowane gefe da gefe sai a yanka shi. Dama wannan na bawa masu kallon mu ne don su gani bayan an gyara shi.
gaskiya fa. Ni ai ban gane shi ba. Na zata hanta ce. Wuyan ma ban gane ba.
A'a, ƙundu ne. Ɗauko wannan ɗin, ɗauko tukunya ta sama. Yawwa. To, masu kallon mu, ga dai wannan ƙundu gyararre, sai a zuba shi a cikin tukunya. Sai kuma a ɗauko shi ma wuyan kaza da aka cire fata aka yanka shi gunduwa-gunduwa, sai a zuba shi a ciki.
Sai a haɗa a dafa kenan.
Eh, sai a haɗa a dafa. To sai a zo a zuba thyme, a zuba kanumfari, a zuba cinnamon, a sa gishiri, a sa kori. Abu zai ba mutane mamaki.
Gaskiya fa.
Sai a sa kori, sai a sa masoro, sai a sa citta busasshiya. Sai a kawo ɗanɗano a zuba, sai a juya.
Ai na tabbatar masu kallon mu suna tare da ke.
Ko?
Don ba wanda zai motsa.
Sai a juya, ɗauko abin gurza citta. To sai a
A goga ta a ciki kenan.
Eh, a goga ta a ciki.
To amma na ga kin sa busasshiya kuma ga shi kin sa ɗanya.
Eh, to amma in kika duba za ki ga ita ɗanyar busasshiyar ban juye ta duka ba. Kuma kowanne amfaninsa daban. Yanzu in kika yi lemon citta busasshiya zai miki ƙanshin na ɗaya?
Ba zai yi ƙamshi ba ma.
To, to ai shi ne sai a sa wannan, a sa wannan, kowanne da irin amfanin da zai ba da.
Ɗaci zai yi. Gaskiya.
Sai a juya, sai a ɗauko albasa a zuba a kai.
A zuba a kai. To amma anty, abin da yake ban mamaki, wasu yaran ba su iya girki ba.
To ai wasu ba sa son tayawa.
Ba sa son taya iyayensu idan suna girki, sai su dinga guduwa.
Ƙwarai, haka yake.
To masu kallon mu, gashi dai mun haɗa wannan abu. Za mu je madafa mu ƙara saka wannan dankali a ruwan zafi, yanda za mu ɗan barbaɗa masa abin da za mu barbaɗa masa, ɗan mai da ɗan masoro. Yanzu za ki tafi da wannan.
Da wannan.
Eh, da wannan.
Ku biyo mu masu
Eh, ki ɗora min naman. Ungwatu, zo ki karɓi wannan ɗin. Sai ki ɗora shi. To sai ki ɗora min naman. Masu kallon mu, za mu je madafa inda za mu kankare wannan aiki. Kin ɗora?
Na ɗora.
Yawwa, to masu kallon mu, ga mu a madafa, ga shi har ya rusuna. To kin gani ba a sa wani, ya yake da suna ba, ruwa ba.
Ruwa.
Eh.
To ai nima na yi mamaki da na ga biki zuba ruwa a ciki.
Eh, ai ba da ruwansa a jikinsa ba. Yanzu miƙo min wannan.
Gaskiya. Wannan kenan.
Eh, sai ki bani ashana. Ga ta nan.
Ashe tana.
Nan ɗin ma za ki ɗauko min butter da mai.
To.
Yawwa, da mai kuma. To masu kallon mu, ga dai yawwa. Ga mu a madafa inda za mu gyaggyara wannan a tsantsame ruwan ciki.
To yanzu anty na ga kin ɗora kasko a kan, me za ki kenan?
Eh, yanzu wannan
Dama ana soya bota?
shi yanzu ga yanda yayi, masu kallon mu, an gama da shi, sai a rufe shi, sai an zo haɗa shi.
Yanzu an gama da shi kenan.
An gama da shi. Za a kwashe shi.
Gashi nan ya soyu sosai. Kamar ba wuya da ƙundu ba.
Kuma fa ba wuya da ƙundu ba. Sai fa su daina masu zuba.
To amma ana cin kai da ƙafa?
Hmm?
Kai da ƙafar kaza.
Eh, ana yi masa shi ma nashi siddabarin.
Shi ma to kayan cikin kaza fa?
A'a, shi dai ni dai ban san ana ci ba. Amma kai da ƙafa in aka yi miki farfesun su, ai ba za ki gane ba ma.
Gaskiya. Amma ai na ga ba tsoka a jiki.
To ai pepper soup aka ci. To masu kallon mu, ga yanda yayi.
A jikin.
Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muka gyara dankali da bota, muka tanana ƙundu da wuya muka soya. Yanzu kuma za mu peppered ƙundun da wuya da kuma dankali. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, wannan ƙundunmu ne da wuya wanda muka tanana muka soya. Wannan dankalinmu ne wanda muka dafa muka sa a cikin bota da ɗan mai da masoro da cinnamon ya zama haka. Wannan tattasai ne da tumatir da albasa da tafarnuwa da citta ɗanya da tafarnuwa aka dafa shi ruwansa ya tsotse. Wannan gishiri ne, ga kuma girfa, ga kori, ga ɗanɗano, ga kuma citta busasshiya. Wannan kwakwamba ne aka cire cikinsa aka yanyanka shi. Ga carrot shi ma an dafa shi, ga sweet pepper. Wannan ganyen ungu ne da aka ɗan bashi tsoro. Wannan kuma mai Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu kuma komawa can madafa a inda za mu ƙanƙare shirin.
Ta haɗa su za a yi kenan.
Eh, yanzu za ki kakkai kayan.
Madafa.
Ni ma bari in ɗan taya ki da wasu. Ɗebi duka komai can za ki tafi da shi. To masu kallon mu, sai ku biyo mu madafa a inda za mu haɗa wannan.
Pepper chicken.
Ya sa ki tsalle, saki tsalle.
Saki tsalle. Dama masu kallon ai suna biye da mu.
To masu kallon mu, ga mu a madafa. Faiza.
Na'am.
Ɗauko ashana. Yawwa, to sai ki ɗauko saucepan ɗin babba. To hankali dai, na kunna wuta. Yawwa, to ɗora. To masu kallon mu, ga shi an ɗora. Ai tattasan za a soya dama kuma kin san ai mun riga mun gama ba shi tsoro ko?
Gaskiya.
Ya tananu sosai da sosai. Ko in ce ya dahu ko? To idan aka zuba tattasai, masu kallon mu, idan aka zuba mai sai a zuba tattasai. Wannan wanda yake shi ma a haɗe yake. Sai a zuba citta busasshiya, sai a zuba gishiri, sai a zuba kori, sai a zuba masoro, girfa.
Amma wannan na ga biki sa ɗanyen citta ba.
Ai a gurjen an sa. Na sa a gurjen kuma sai na haɗe ta gaba ɗaya maimakon ɗan rage. Sai na haɗa ta na gurza. Sai kuma a zuba ɗanɗano.
Duka a ciki.
Duka a ciki.
Gashi yana ta soyuwa.
Ai, haka zai kai. Wannan yayi, sai a ɗauko wannan.
A zuba a ciki kenan.
Eh, to amma bari in ɗan rage abun saboda na ga kamar Yayi yawa.
yayi yawa.
Tunda shi ba miya ba ce.
Oh, yayi yawa sosai ma. Sai a ci gaba da juyawa.
Sai a jujjuya, kin san an soya shi ya ɗau lokaci.
To na ga kin zuba wannan a nan.
Eh, wannan shi daban zan haɗa shi. Misali za a ɗauko wannan a zuba shi a ciki a ƙasa. Dankali. Daga nan sai a zuba sweet pepper, sai kuma a zuba carrot, sai a zuba sweet pepper, sai a ƙara sa dankali. Sai kuma a kawo wannan ainihin ganye a zuba. Sai kuma
Dole a haka za a zuba da ɗaɗɗe da ɗaɗɗe.
Eh, dole a haka za a zuba da ɗiɗɗi da ɗiɗɗi.
Aiki sai mai shi.
To masu kallon mu, shi kuma kaso na ɗaya kasan sai a yi haka a gwamutsa komai guri ɗaya a zuba.
Ya zama kala biyu.
Cucumber, eh.
To amma sunansu ɗaya, wannan daban.
Sunansu ɗaya kawai dai Eh, tsarin saka su ne Daban-daban.
Wannan daban. yadda aka shirya su.
Eh.
Sai a haɗe shi.
Kenan yanzu wannan shi za a juya.
Eh, sai Eh, ba za a juya shi ba.
Wancan ba za a juya shi ba. Shikenan an gama.
To masu kallon mu.
Masu kallo suna nan yawunsu ya tsinke.
To masu kallon mu, ga wannan ɗin shi ma yanda aka haɗa shi. Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi, inda muka yi peppered kundu da wuyan kaza. Ga wannan da muka jejjera, ga kuma wannan da muka kwaɗa.
Gaskiya kam.
Ga kuma lemon ayaba da madara.
Gaskiya haka ne.
To sai ki fara.
To, duk nawa ne wannan?
Eh, ƙwarai kuwa.
Zan iya ci?
A'a, me zai hana?
Gaskiya kam. To wanne zan fara ci?
A'a, duk wanda kika ci ai duk ɗaya ne. Abin da ya bambanta su kalar zubi.
To,
Yanda mutane in ma kwaɗa kai, in haka ka zuba, in ka tashi kowanne zai fito a jikin kowanne.
bari in ci wannan eh?
Ki ja shi kusa.
Ja shi kusa dai. Kar in je kwanon ya gudu.
To masu kallon mu, ya zai yi gudu?
Zai iya guduwa.
To masu kallon mu, kun ga dai yanda ƙundin kaza ya yi daraja da wuyan kaza da ake ƙin ci. Ga shi nan dai yanda aka yi masa ya yi daraja. Duk wanda ka zuba wannan ba ma zai yi tunanin wani ƙundu ko wuya ba. Zai cinye yana me da menene aka saka a ciki.
Ai na kasa tauna ma.
Ki kasa tauna?
Na kasa.
To haɗiɗiye mana kamar ɗan wake.
Wai wannan ma me nake ci tukunna?
A baki san me kike ci ba?
Ni ban san ma me nake ci ba saboda daɗi.
To ƙundin kaza ne da wuyan kaza.
Gaskiya.
To masu kallon mu, kun ga yanda al'amari ya kasance.
Masha Allah. Bari in ci wannan kuma.
Au.
Ba wai fa na ƙoshi ba ne. Zan dawo.
Masu kallon mu, kun ga yanda, to ki ɗan kora da ɗan lemon mana kake shaƙi. Masu kallon mu, kun ga yanda aka yi da ƙundu wanda wasu ma da yawa ba sa cin sa.
Gaskiya.
Da wuya. To komai gyara yake so, duk abin da ma ba a ci aka ƙoƙari aka gyara shi zai ciwu.
Yanzu dai ga ƙundin nan.
Eh.
Ba za ma ka gane shi ƙundu ba ne ba.
A ina za ka gane?
Ni ba da ban ina wajen kika haɗa ba zan ce wannan nama kika siyo ko hanta kika yayyanka dai aka dafa.
Ƙundu ne.
Ashe ƙundin kaza ne a nan.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Fa'iza Ahmad Shu'aibu.
muke muku ban kwana da fatan za ku tara sati mai zuwa don ganin wani sabon